الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, sannan mu tuna da haɗuwarmu da Allah. Mu ji tsoron Allah domin haƙiƙa za mu haɗu da shi. Allah ta'ala ya ce, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh. Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa ku masu saduwa da shi. Bayin Allah, kar mu zamanto waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da Allah. Waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da Allah su ne waɗanda ba su yadda da saduwa da shi ba. Su ne waɗanda suka sanya fajirci shi ne a gabansu. Allah ya ce, haƙiƙa waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da mu, kuma suka aminta da rayuwar duniya, suka nutsu da ita, kuma suke marafkana gabarin tunani akan ayoyinmu, waɗannan su ne wuta ce makomarsu, saboda abin da suka kasance suna tsorortawa. Kar mu zamanto cikin gafalallu, domin a gaba gare mu akwai ranar da a wannan rana ne za mu koma ga Allah, babu makawa a gare ta. Allah ya ce, ku tuna rana da ake mayar da ku zuwa ga Allah, sannan a cika ma kowane rai abin da ya aikata. Wannan rana ita ce ranar rabuwa da duniya, ranar rabuwa da iyali da dukiya da 'ya'ya, ranar da take ruguza dukkan jin daɗi da mutum ya kasance a cikinsa. Wannan rana Allah ya sifanta mana da ita, ya ce yayin da rai ya iso ya zuwa ga ƙashin wuya, yayin da rai ya zo ya zuwa ga ƙashin wuya, waɗanda suke kewaye da shi suka ce, ina mai tawaida, ko zai yi wani abu kan ran ya fita. Ya tabbatar shi kuma cewa ranar rabuwa da duniya ce. Maƙyangyama ta miƙe ta haɗe da wata maƙyangyama. A wannan rana gabaki ɗaya tafiya ce zuwa ga Allah. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Makora a wannan rana ya zuwa ga Ubangijinka ne. A wannan rana, ranar komawa ya zuwa ga Allah, mutane jama'a uku ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, yayin da rai ya kai maƙogaro, alhali ku kuma kuna nan kuna kallo, mu kuma mu ne muka fi kusa da shi amma ba kwa gani. Da a ce ku ba za a yi muku hisabi ba, to kuma yadda ran cikin jikinsa in ku masu gaskiya ne. In ya kasance yana daga cikin makusanta zuwa ga Allah, to zai sami iska da ƙanshi na aljanna, da aljannan kuma ni'ima. In ya kasance cikin ma'abuta dama, za a ce masa, aminci ya tabbata a gare ka, ya kai ma'abucin dama. In ku ya kasance cikin maƙaryata ɓatattu, to za a yi masa masauki da ruwan zafi mai tsanani da kuma ƙonuwa a cikin wutar jahannam. Allah ya ce wannan bayanin shine ba waninsa ba, shine ainihin gaskiya ta yaƙini. Don haka ku yi tasbihi da girmama Ubangijinku. Wannan al'amari yana gaban kowa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye sanin wannan rana, ranar da ƙiyamar mutum za ta tashi. Duk ran da mutum ya mutu, ƙiyamarsa ta tashi. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je jana'iza, sai ya zauna a gefen kabarin, yana riƙe da sanda, yana cakansa a ƙasa. Ya ce, mumini idan ya kasance a cikin fuskantar lahira da fita daga duniya Mala'ika zai zo masa, mala'ikan mutuwa, ya zauna a daidai kansa, sannan ya ce, ya wannan rai mai imani, fito ya zuwa ga yardar Ubangijinka, fito ya zuwa ga yardar Ubangijinka. Mala'iku za su sauko daga aljanna da likkafani na aljanna da turaren da ake cakuɗa ma mamaci irin na aljanna, za su tsaya iyakar nesan ganin inda yake gani. Shi mala'ikan mutuwa idan ya ciri ran sai ya miƙa shi gare su, su sa shi a cikin wannan likkafani da wannan turare, sannan su sama da shi. Ba za su wuce ga wani taro na mala'iku ba face sun ce, wane ne wannan rai mai ƙanshi? Sai su ce wannan wane ne, su ambace shi da mafi soyuwar sunansa da ake ambatonsa a duniya. Har sai sun je saman duniya su nemi a buɗe musu, sai a buɗe musu, sannan a je da su har ya zuwa ga sama ta bakwai. Sannan wannan shine abinda Allah ta'ala ya ce, kalla inna kitabal abrari lafi illiyyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Sannan Allah ya ce a dawo da ran nasa zuwa ga jikinsa, zuwa ga duniya, domin na yi alkawari daga gare su na halicce ta, na halicce su, kuma gare su za a mai da su, kuma daga cikinta za a fitar da su. A dawo da shi cikin jikinsa, a cikin kabarinsa. Mala'iku biyu masu tsananin tsawa da ban tsoro za su zo masa su ce, wane ne Ubangijinka, menene addininka? Ce, Ubangiji na Allah, addini na musulunci. Su ce, me kace akan wannan mutumin da ya zo muku? Sai ya ce, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah. Ce, me ya sanar da kai? Ce, ya zo mana da ayoyi mabayyana, sai muka gaskata muka biyayya a gare shi. Sai makirayi ya kira ya ce, bawa na yayi gaskiya, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna, ku buɗa masa daga iskar aljanna ta zo masa, a yalwata masa kabarinsa iya yadda gani zai iya kaiwa. Sannan a ce ku nuna masa gidansa da zai shiga cikin aljanna in an yi tashin alkiyama. Sai ce, ya Ubangiji, ka kawo tashin alkiyama. Sai wani bawan Allah ya zo mai kyakkyawar kama, mai kyakkyawar sifa, ya ce, kai ka wane ne wannan? Fuskar ka fuskar wanda ya zo da alkhairi ne. Sai ce, ni ne kyakkyawan aikinka wanda ka kasance kana yi a duniya. Sai kasance tare da shi yana ɗebe masa kewa har tashin alkiyama. Shi kwa kafiri da fajiri idan ya zamanto a cikin fuskantar lahira da barin duniya, mala'ikan mutuwa zai zo ya tsaya a daidai kansa, sannan ya ce, ya kai wannan rai mai dauɗa, fito ya zuwa ga fushin Allah da azabar Allah. Mala'iku su zo masa daga wuta, su tsaya iya ganin iya yadda zai iya gani daga nesa da shi, suna riƙe da likkafani na wuta da kuma haɗin abubuwan wuta. In ya ɗauki ran nasa ya miƙa shi gare su, idan ya miƙa shi gare su ba zai wuce da wani taro na mala'iku ba face sun ce, wane rai ne mai ɗoyi wannan? Sai su ce, ran wane ne, wane ne, su ambace shi da mafi munin sunan da ake kiransa a duniya. Har sai ya je saman duniya ya nemi a buɗe masa, ba za a buɗe ba. Shine wanda Allah ta'ala ce, la tufattahu lahum abwabu samai wa la yadkhuluna aljanna. Ba za a buɗe musu kofofin sama ba, ba za su shiga aljanna ba. Sannan Allah ya ce a rubuta littafin bawansa a cikin jahannama, a cikin sijjin. Sai a jeho shi, a ce a dawo da ran nasa zuwa ga ruhi, zuwa ga jikinsa, a jeho shi daga sama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa man yushrik billah faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ya dawo cikin ransa, mala'iku biyu su zo masa masu tsananin tsawa, masu tsananin ban tsoro, su ce menene, wane ne ubangijinka, menene addininka? Ya ce ban sani ba. Su ce me kake faɗa akan wannan mutumin? Wanda in ya ce bai sani ba, ce baka sani ba, baka yi karatu ba. Me kake faɗa akan wannan mutumin da ya zo muku? Sai ya ce na ji mutane suna faɗan wani abu, ni ma na bi su na faɗa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce bawana ya yi ƙarya. Sai a makirayi daga Allah ya ce wannan bawa ya yi ƙarya, ku yi masa shimfiɗa daga wutar jahannama, ku buɗe masa daga tururinta da hayaƙinta ya zo masa, sannan a nuna masa masaukinsa in an yi tashin alƙiyama. Sai ce ya Allah, kar tashin alƙiyama ya zo. Sannan wani mala'ika ya zo, baya ji baya magana, da wata guduma a hannunsa wanda inda zai daki dutse da shi, dutsen nan zai koma turɓaya. Zai dake shi da wannan guduma, dukan da dukkan halitta za su ji wannan dukan illa mutane da aljanu. Sannan ya sake dukansa, haka zai kasance har tashin alkiyama, yana cewa Allah kar tashin alkiyama ya zo. To bayan Allah, wannan shine abin da yake gabanmu. Babu makawa sai mun kasance a cikin wannan, mu zamanto masu ƙaunar haɗuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ƙaunaci haɗuwa da Allah, Allah zai ƙaunaci haɗuwa, zai so haɗuwa da shi. Wanda yake ƙin haɗuwa da Allah, Allah yana ƙin haɗuwa da shi. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, babu wani daga cikinmu wanda baya son mutuwa. Sai ya ce ba wannan abin ake nufi ba ya Aisha. Mumini idan mutuwa ta zo masa, sai a masa albishir da aljanna, a masa albishir da kyawawan ayyukansa, sai ya so haɗuwa da Allah, sai Allah ma ya so haɗuwa da shi. Kafiri idan ya zo mutuwa, sai a masa albishir da miyagun ayyukansa da mummunan makomarsa, sai ya ƙi haɗuwa da Allah, Allah ma ya ƙi haɗuwa da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana wasiyar ƙaunar haɗuwa da Allah yana kasancewa da aiki nagari. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yayi kyakkyawan aiki, kada ya shirka da ubangijin da bautar ubangijinsa da wani. Daga mafi kyawun abin da mutum zai tanada domin haɗuwa da Allah shine san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani baƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, yaushe tashin alkiyama zai zo? Sai ya ce wani tanadi kai ma tashin alkiyama? Ya ce ban tanadan mata yawan azumi da yawan sallah ba, sai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to mutum yana tare da waɗanda yake so ranar alkiyama. Anas ibn Malik da ya ruwaito wannan hadisin ya ce ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Abubakar da Umar, ina ƙauna Allah ya tashe ni tare da su. Allah ka tashe mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayinka salihai. Mu yawaita salati a gare shi kamar yadda Allah ya mana umarni, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه، وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا يا ربنا لما تحب وترضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.